A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi baiti at-tayyibin at-tahirin. Mun sake dawowa a cikin basanmu na ƙayyade iyali. A zama biyu da suka gabata mun yi bayanai daban-daban kan batun ƙayyade iyali. Har yau muna gani ya kamata mu kammala shi domin fa'idantuwar mu baki ɗaya, da ni da ku masu saurare. Nakan ce ɗaya daga cikin abin da masu kafa dalili kan rashin halaccin ƙayyade iyali suke amfani da shi shine ƙaddara. Lamarin da ya shafi bahasin ƙaddara mun san shi a cikin al'ummarmu yadda ake amfani da shi, kuma sai zamanto ana amfani da shi da ma'anar ƙaddara, ma'ana Allah ya tilasta. Kuma Allah ya tilasta din ta yadda mutum ba shi da wani zaɓi a hannunsa. Wato kamar Allah ya tilasta mutum ba yadda zai yi, saboda haka dole abin da Allah ya hukunta shi ne kawai, bayan da za a yi mutum ya kuɓuta da gare shi, shikenan. Na'am, wannan magana daidai ce da wata ma'ana, ba daidai ba ce da wata ma'ana. Idan masu magana suna nufin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mutum, ya kuma sanya masa hukunce-hukunce, ya kuma umarce shi, kuma mutum yana da zaɓi akan wannan abin da aka umarce shi ko aka hana shi, ta yadda yana iya yi ko yana iya bari, wannan ba komai. Amma idan masu magana suna nufin cewa Allah ya tilasta mutum ta yadda babu wani zaɓi da ya halitta masa ko ƙwarzani, ta yadda zai zamanto kamar remote a hannun mai controlling ɗin wani abin kallo kamar talabishin, wannan kuskure ne kuma ba ingantacce ba ne, kuma yana da abubuwa masu yawa munana da yake haifarwa, wanda zai kai ga jingina zalunci ga Ubangiji, ko jingina rashin tsari ga Ubangiji, ko jingina munanan ayyuka daban-daban ƙanana da manya ga Ubangiji subhanahu ta'ala, wanda yake hankali da shari'a ba su yadda da wannan ba. Kuma hankali da shari'a dukkaninsu suna ƙarfafa cewa mutum yana da zaɓi. Don haka ma aka aiko masa manzanni domin ya aiki da abin da suka zo masa da shi. Aka ba shi zaɓi ya yi biyayya ko kare biyayya, aka ba shi wannan abu a hannunsa. Saboda haka shi kenan mutum yana da zaɓi kuma ba a tilasta shi ba. Don haka ma'anar ƙaddara cewa an ƙaddara, kai kuma don me yasa za ka ɗauki mataki akan ba haka ba, bai taso ba. Amsa ta biyu da za mu iya ba masu irin wannan tana, za mu iya cewa kamar yadda kuke cewa an ƙaddara, idan kuka ce an ƙaddara, misali kuna nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara a sami ɗa, shi kuma wanda ya ƙayyade iyalin sai zamanto ya yi wani aiki wanda yake ba a same shi ba, to sai ya ƙi shayar da mahaifa ruwan ƙwayin da za a sami wannan ɗa. Sai mu ce musu kamar yadda kuka ce Allah ya ƙaddara a same shi, idan wannan bawan Allah wato miji ko mata suka ɗauki mataki na hana samuwarsa, sai mu ce to ai Allah ya kaddara ka a same shi kenan. Kamar yadda kuke ganin inda sun haifar da shi an kaddara samuwarsa, haka ma tun da ba su haifar da samuwarsa ba an kaddara ba zai samu kenan. Don haka ba ma'ana a magana ku na cewa an kaddara. Hasali ma kishiyar wannan magana taku saɓaninta ne shine sahihi, cewa tun da ba su samar da shi ba, ba su yi hanyar da zai samu ba, wannan yana nufin kenan an kaddara kada ya samu. Ɗaya daga cikin abin da yake muhimmi a cikin wannan bahasi, shi ma kada mu kulle bahasin mu sai mun taba shi kaɗan, shine batun cewa shin ƙasa za ta iya takaita yawan jama'a ta ko kuwa. Wannan dalilai da yawa da wasu kawo cewa ƙasa ba ta da haƙƙi saboda haƙƙi ne na ɗaiɗaikun mutane. Ta wani ɓangare kuma suna cewa saboda haƙƙi ne na miji da mata, kuma abin da ya shafi miji da mata ba zai yi ba ƙasa ta shiga a ciki. Akwai wani bahasi wanda yake muhimmi sosai ya zamanto mun shiga cikinsa. Wannan bahasi shine batun cewa a mutum yana da haƙƙi ko kuma daula tana da haƙƙi ta kayyade iyalai ko ba ta da haƙƙi ta kayyade iyalai. Wannan yana da muhimmanci musan wannan lamari. Wasu sun kafa hujja da cewa ba ta da haƙƙi ta shiga al'amuran ɗaiɗaikun mutane wanda yake tsakanin miji da mata. Wasu kuma suna tafiya akan cewa Allah ya saukar da arziki daidai gwargwadon al'umma, kuma tunda Allah ya saukar da arziki daidai gwargwadon al'umma, hukuma ba ta da haƙƙi ta ƙayyade adadin mutanen ƙasa da za a samar da sauran zantuttuka makamancin wannan. Sai dai abin da waɗannan mutane suka manta shine ba kowane irin abubuwa ba ne wanda suke tsakanin miji da mata suka shafi miji da mata kawai.
Miji da mata suna da haƙƙi, amma kuma haƙƙin al'umma ya fi nasu nauyi. Idan ya zamanto al'ummu suna da yawa ta yadda yanayi ya zamanto musu cikin fitina, yawan ya zamanto musu fitina sosai, ko ta fuskacin al'adu da sakafa da tattalin arziki ko ta fuskaci makamancin wannan, za mu ga cewa babu wani abin da zai hana a hankalce a ƙayyade yanayin tafiyar mutane. Misali, a ce al'umma ce da kowane mutum yana da 'ya'ya 40, ita kuma arzikin ƙasa da yalwar ƙasa da al'adun ƙasa da tarbiyyar ƙasa da irin wannan ya hukumta kowane mutum ya zama yana da 'ya'ya 9 ne ko 6 ko 7. A nan hukuma tana da haƙƙi ta ce kowane mutum dole ya sauko ya zama ba shi da haƙƙin 'ya'ya sai guda 9, sakamakon kauce wancan bala'i da fasadi wanda ya addabi al'umma ya dagula tsarin rayuwarta baki ɗaya. Wannan abin da muka ce kenan hankali ya yarda da wannan, kuma duk abin da ya zamanto na hankali ne shari'a ta yarda da shi. Saboda haka al'umma mu tana buƙatar, wato mutane wato suna buƙatar sanya tunani da hankali da ilimi cikin al'amuransu, ba ta ci barkatai kawai mutum sai zo ce ai wannan wato kawai babu wani dalili da abin, alhali hankali yana ganin hukunci kyakkyawa ne hakan, sai kuma ya ce kawai babu wani abu, ko ya ce zai kawo hadisi ko aya ya mata tawili ta yadda za ta yi daidai da abin da yake tunani. Na biyu, batun arziki da yake arzikin ƙasa da yake an saukar da shi daidai. Wannan ma sai mu ce arzikin ƙasa ya sauka tabbas daidai, kuma kowace al'umma tana da arziki daidai gwargwado. Amma abin da su al'umma suke mancewa shine, ko kuma masu wannan wato su kan kai da yanayin al'ummar ƙasa suke, shine suna ɗauka cewa arziki yana hannun wani mutum ne wanda yake ma'asumi da zai iya rabawa yadda ya dace. Alhali ba haka ba ne. Babu wata ƙasa a faɗin duniya da take da tsarin raba arziki kamar yadda misali sai na Ali yayi, ko yadda misali manzan rahama yayi, babu. Saboda haka, saboda sai aka fuskanci matsaloli masu tsanani, inda arziki yana hannun mutum wanda yake kamilin mutum, mai ilimi, mai sanin abin da ya kai ya komo, wanda yake yana da wani ilhama ko wahayi kamar manzon rahama, ko wata ilhama kamar auliya Allah kamar irin su Imam Ali, wanda zai iya sanin abin da ya dace da abin da bai dace ba, da inda ya kamata aje dukiya bisa tsarin da Allah ya tsara masa ta wanda mai sauƙi ne. Na mutum yana yin amfani da hankalinsa ya samu kusanci da shigen irin wannan, amma ba zai kai kamar mutum kamili ba irin su wanda yake kamalallen mutum. Ƙwararru a kowace ƙasa tana da masu ilimi, tana da masu hankali, su za su zauna sai su ga menene ake samu a ƙasa, menene kuma yanayin abin da ƙasa take ciki, me yanayin al'umma take ciki. Idan an kwatanta wannan abubuwa gaba ɗaya, za a iya fitar da natija cewa shin a ƙayyade ko ka a ƙayyade, mutum nawa ya kamata ya kawo, nawa ya kamata bai kawo ba, da irin wannan hukunce-hukunce. Musamman ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu hukunci na hankali, cewa hankalin mai mana hukunci akan abubuwa da yawa, ya kuma hana mu fasadi, ya kuma hana mu barna a bayan ƙasa, ya kuma hana lalata tsari, ya sanya tsayar da daidaito da alhairai da sauransu a cikin hankulan mutane. Saboda haka wannan abu ne wanda yake koma zuwa gare su, kuma abu ne wanda yake koma zuwa ga abin da masu hankula suka duba suka ga ya dace. Saboda haka tsarawa, gwamnati ta tsara, na'am, zai iya yiwuwa misali wasu ce gwamnati ta tsara a bisa kuskure, wannan sai ya gyara kuskuren, amma ba ya ci ainihin fikira ɗin da nazarin da ra'ayin kuskure ba ne. Zai cewa kuskure shine akwai abin da ya kamata a yi ba a yi ba. Misali, akwai arziki a ƙasa, arziki ya isha al'ummar ƙasa, sai zamanto waɗanda suke kwashe arzikin, misali akwai arzikin da ishe mutum miliyan 100, amma wannan arzikin da ya ishi mutum miliyan 100, mutum 5 ne suka kwashe shi su kaɗai, suka bar sauran a cikin bala'i da musiba da fitina ta talauci da rashin tsari. Wannan a nan ba su da haƙƙi zo su ce bari mu ƙayyade iyali, mu ƙayyade mutanen ƙasa saboda arziki idan an kwatanta shi da abin nan. Babban abin takaici, irin tsanin ɓarnar da ake yi, zai iya ka samu shugaban wata ƙasa daga cikin shugabanni kidahumai, giyar da yake sha a kullum kawai zai sha giyar miliyan 1, duk kwalba ɗaya 250,000 ko 500. Wannan irin dabba ne. Wannan miliyan 1 ɗin ta ishi akalla mutum 10 jari. Da ya sa mutum 10 kowanne ya bashi 100,000, ya bashi kyautar waje da zai tsaya a yi masa kanti, ya bashi jari, ya isa ya ja jari.
Ya isa ya haifar da kafinta 10 a cikin al'umma. Misali, a ce mutum 10 ne, an ba su jarin 100,000, an koya musu ilimin kafinta, an buɗe musu wurare a ɓangarori daban-daban, ya ishe su. Ya isa ya koyar da mutane 10 makanikanci, a ba su jari, a ba su wuri, a ba su shago, a ba su 100,000 a hannu su fara gyaran motoci. Muƙaddara kullum zai sha giyan miliyan 1, a shekara ya sha ta miliyan 360 kenan. Kuma wannan miliyan 360 shine ya shi ba wa mutum 10 so miliyan so 360 sana'a. Wannan ɗaya daga cikin ƙaramin misali ne na irin barnar take faruwa a ƙasashe. Saboda haka irin ƙasashe don wannan sai a ce to kuskure shine arzikin ƙasa ya ishe mutane, amma ku ne ba ku kiyaye shi ba yadda ya dace. Akwai kuma wani abu da al'umma take manta, shine yawancin ƙasashe sun manta bayan rashin ɗaukar mataki da ya dace wanda zai ishe arzikin ƙasa. Musamman ga irin ƙasashe Greek, irin bala'in da suke ciki, wanda yake akwai formulari da yawa da musulunci aji wanda da sun bi su da za su iya fitar da mutane su ga talauci. Formula cewa kada ma'aikata su yi yawa a nauyin arzikin ƙasa, sannan kuma ƙasa ya zamanto tana ba mutane arziki, idan ta samu matsala sai su ko mutanen su ba ta arziki, sai zamanto yana cycle. Kai la yakuna dawlatan bainal agniya minkum, domin kada ya kewaya tsakanin masu arziki kawai, kamar yadda musulunci ya zo da wannan formula mai kyau. To saban Allah ta fuskacin tattalin arziki da siyasa da kowane abu ne da al'adu tana cikin abin da ke rusa ƙasashe. Idan an kiyaye wannan, tabbas za a samu jin daɗi, baya buƙatar ma batun kai da iyali ya zo. Wani lokaci akan samu challenging mai yawa shi ma. Misali, kiristoci su ba sa kai da iyali, sai suna son su yi yawa. Musulmi suna son su kai da iyali, in sun kai da iyali za su yi kaɗan, ko kuma akasin haka, ko kuma mazhaba da mazhaba. A nan ma yakan jawo matsala ta yadda zai zamanto masu hankalin kowane mazhaba za su duba su gani su yi ittifaki tsakanin su, za su rinka kai da iyali ko ba za su kai dai ba, ta yadda ɗaya mazhaba ba za ta fi ɗaya yawa ba, ko kuma ɗaya ɗariƙa ko kuma ɗaya addini ba zai fi ɗaya addini yawa ba. Wannan akwai siyasar a wasu ƙasashe ta yadda za mu ƙasashen da musulmi suke da yawa, kiristoci suna kaɗan, kiristoci suna da siyasar su haifo da yawa domin su haifar da mutane da yawa, sai su fi musulmi yawa. To wannan ma yana iya zama challenges ga su musulmi, sai su ce su kuma su kai da iyali ba. Wannan bahasi ne wanda yake yana hannun mutane, yana hannun malamansu, yana hannun shugabanninsu. Kwamitin malaman kiristoci da na musulmi shine zai iya zama domin ya gani su halatta ko su haramta bisa maslaha, ta yadda al'umma za ta zauna bisa maslaha ta ba tare ta samu cutuwa ba. Domin kai da iyali halal ne, amma idan ya kai ga fasadin al'umma da zama cikin bala'i zai iya koma haram, saboda yin su zai zama fasadi ga ɗaya al'umma ɗin, ƙarancin musulmi da rauninsu da makamancin wannan. Wannan abu ne wanda yake bahasi ne mai faɗi, sai dai rashin lokaci mai yawa zai gama, ya kamata mu takaita da wannan bahasi mu rufe shi haka nan, mu bar lamarin a sauran bincike mai faɗi a cikin ajujuwa. Wannan da fatan wannan abin da muka gabatar ya wadatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.